'Yan uwa 'yan jarida, 'yan uwa 'yan jihar Kebbi da wajen Kebbi da duniya baki ɗaya, yau ranar Asabar 31 ga watan 5, na kira ku ne domin mu gana kuma mu yi maganganu akan abin da ya shahi jiharmu da siyasa, kuma in yi kira ga jam'iyyar PDP da 'yan PDP da 'yan hidihi da 'yan zagon ƙasa da a cikinsu, saboda kalaman da uwar jam'iyyar PDP ta hissuwa na maganganun da ta yi a kan jam'iyyar APC da kuma ambatar sunan mai girma gwamnan jihar Kebbi. A matsayina na Umar na Mashaya Digi, ɗan jam'iyyar APC mai albarka a jihar Kebbi da Najeriya, kuma mai watsa labarai na TKT a jihar Kebbi gaba ɗai. Saboda haka ina kira ga dukkanin mai saurare na ya gane mu jam'iyyar APC ba za mu haukace ba, za mu yi abin da ya kamata mu yi. Na farko, mai girma gwamnan jihar Kebbi shine gwamna tilo wanda Allah kawo jihar Kebbi, ya yi abin nan commissioners sama da 30, wanda ba a taɓa yin haka nan ba a jihar Kebbi, in ɗan PDP ya isa ya ƙaryata. Gwamnan jihar Kebbi shi a gwamnan farko wanda ya iske wasu gwamnatoci sun yi ayyuka, ya zo ya faɗa waɗannan ayyuka, bai bari dukiya al'umma ta lalace ba. Ɗan PDP in ya isa ya ƙaryata. Wannan magana ba wai ɗan PDP ɗaya ba, har da wanda ka gani ya isa shi magana, mun ƙalubalance shi ya zo ya ƙaryata. Gwamnan jihar Kebbi shi ne mutumin da ya iske wasu an kai su ƙasashen waje da sunan karatu, kuma ba a kai su bisa ƙa'ida ba, amma saboda ɗiyan jihar Kebbi ne ya ɗauki nauyinsu, ya tura ainihin delegate har wuraren da suka karatu, aka ci gaba da biya musu kuɗin makaranta, babu la'akari da ɗan wane ko ɗan wane ko ɗan wance, kuma babu ɗiya ne ciki. Gwamnan jihar Kebbi ya yi abubuwa da yawa masu yawa a jihar Kebbi zowa te wadda ya cika shekara 2 shekaran jiya ranar 29 ga wata. To akwai abubuwan da suka bani mamaki. Kullum musulmi kada ya rufe ido saboda buƙata te ko a yabe shi ko buƙatar wani ne. Musulunci addini ne wanda yake da tsari, yake da dokoki, yake da umarni da ba da umarni da hani da aikatawa, aikata kaza, a bari kaza. Idan musulmi ya game ayyukan wani musulmi gaba ɗai, ya ce duka ya yi condemning ɗinsu, wannan a musulunci fasikanci aka ce mishi. Nan muna magana ne akan ƙalubalanta. Idan muka yi magana, mun yi magana, kuma ba laihi ba ne wanda isa hisa lokaci a game mu da shi, mu zauna shi kare ƙarya, mu kare gaskiya. A gwamnan jihar Kebbi, idan na ce in lissafa ayyukan shi na alheri, wannan tayim da za mu yi magana ba zai iya ba mu dama ba. Jam'iyyar PDP a jihar Kebbi raguwar jam'iyya ce wadda cece kuce da cin amana ya ruguza ta tun lokacin da an ka kafa ta wannan karon, wannan shugabanci. Jam'iyyar PDP a jihar Kebbi tare da ni an ka kafa ta a Najeriya. Kuma bayan an kafa ta, mutanen ƙwarai sun jagorance ta a nan jihar Kebbi. Akwai Hassan Shayau, Allah ya gafarta mishi, da ran shi ba ya mutu ba. Akwai Sa'idu Mai Gishiri, Santurakin Gwandu, shi ya so fom, ya hana ma kowa, ya ɗauko su zaune suna wahalce ya ba su. Ƙarshe sakamakon da sun kai mai har da jihwa te sun yi da leda ta ruwa, ƙarshe kuma sun kace sun kore ga jam'iyyarsu. Bayan sun yi wannan abubuwan duka, Allah ya gwada musu gazawarsu, an ka ci zaɓe, akwai sanata uku, akwai mutane masu muhimmanci, duka cece kuce da cin amana na wannan shugabanci ya ruguza jam'iyyar PDP har ta zama zindir. Jam'iyyar PDP a yun sani na sani, kuma in suna da buƙata su sa lokaci su gayyace ni mu baje koli in faɗa musu wane ɗan PDP na na ƙwarai, tare mun kai PDP da shi, bai taɓa yin zagon ƙasa ba, bai taɓa cin amana ba, amma yau da kuka magana ba ku komi da shi. Sun mai da jam'iyyar PDP kaman kayan gidansu.
To babbar damuwarsu ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Muhammad Nasiru Ƙauran Gwandu, gwarzon Daular Usmaniya, ita ce an kawa annabawa, ita ce an kawa bayin Allah na ƙwarai hasada. Yanzu abin da PDP kai jihar Kebbi ba shi aka ce masa siyasa ba, hasada aka ce mishi. Kuma su tai su duba tarihin musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka kowa ya yarda da shi. Daga lokacin da an ka ce ya zama manzo na nan hasada ta shigo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shugaban adalci ne, shugaban kirki ne, shugaban amintaka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ce ma mutane shaiɗan ya faɗi gaskiya amma shi maƙaryaci ne. Kaga idan ana adala, mutum ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi adalci. Shaiɗan abin da ya faɗi manzon Allah ce gaskiya na, amma shi maƙaryaci ne.
To yanzu a taƙaice, jawabin da shi kakakin jam'iyyar PDP a jihar Kebbi ya yi, akwai rashin adalci kenan a fahimtar ku ta ku 'ya'yan jam'iyyar APC, la'akari da abubuwan da ya zayyana na kurakuran wannan gwamnati?
Ai abin da saka ban ambaci kakaki ba. Uwar jam'iyya ƙarƙashin Usman Bello Suru ya yi bayani da kai ne ya ce duk abin da wani ɗan PDP ya faɗi uwar jam'iyya ta ka magana. To tun da uwar jam'iyya ka magana, uwar jam'iyya ta hito ta ƙaryata abubuwan da na lissafa. To amma sai aka ce a gaba ɗaya shugabancin bai da alƙibla, ba a ma san inda an ka sa gaba ba. Alhaji, a musulunci haramun ne ka yi condemning ɗin aikin musulmi. Mu in suna da abin da sun ka aikata na alheri, za mu ce wannan sun yi daidai, wuri kaza sun yi kure. In akwai shi su zo su karantar ma mutane. Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, mafi yawan 'yan PDP abin da suka gani bai isa ya zama gwamna ba. Shi ko Allah ya san inda ya shirya kaya ne ya ba Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Lokacin da gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu ya tsaya takarar gwamna, duk ire-ire na da aka ce ma 'yan siyasa, da su Adamu Aliero, da su da duk wanda ka ganin kai ne babban ɗan siyasa, gamewa mun kai mun ka ce za mu yi faɗa da shi cikin lokaci guda, amma Allah ya gwada muna kasawan mu ya bashi nasara. To lokacin da Allah ya bashi nasara, da da gaske aka yi sai a miƙa wuya, a yi biyayya, a tahi tare, inda an ka ga ba daidai ba a gyara mai, don mutum na baka isa ka ce 100% bai iya kure ba. Amma sai aka ce a adawa, to wai kuma adawa don wauta, sai aka ce wai duk mutumin da ya faɗi, wai in ka faɗi gaskiya, wai ko kai abin ƙwarai, in ana adawa da kai, wai ba sai a ce a soke ta. To ba a haka nan a musulunci. In kuma akwai madogara, a taimake mu a faɗa muna inda musulmi, ba hana wanda ba musulmi, amma musulmi inda yaka suka gaskiya, ai akwai ya faɗi. Kuma suka gaskiya a musulunci kahirci ne.
To a har ila yau uwar jam'iyyar ta zargi cewa ana kashe kuɗaɗe a jihar Kebbi barkatai ba bisa ƙa'ida ba. Kuma hakan na da nasaba ne da yadda majalisar dokoki a jihar Kebbi ta zama amshin shata, shi yasa ake abubuwa yadda aka ga dama ba bisa tsari ba. Me za ka ce?
Alhamdulillah, ai majalisa, kaga nan kaka gane abin nasu ya zama hauka. Majalisa mutane na an ka zaɓa daga gidajensu, daga runhunansu, daga mazaɓin nan su, Allah ya ba su nasara sun ka zo majalisa. To sai sun yi faɗa da gwamna, sannan na sun ka zo ma 'yan PDP wanda suka so. 'Yan majalisa 'yan ƙasa ne, 'yan jiha sun gamsu da mulkin Dr. Nasiru Usman, Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu. Mu mun gamsu, talakawa sun gamsu, to ba za a zo a yi abin da suka so ba. Su abin da suka so, ya za a yi majalisa ta zauna da gwamna lahiya? To ta gamsu da abin da gwamna kai. Sannan maganan kuɗi da maganan komi, a kuɗi tun da ba naku na ba, kuma Allah ya zanzame ku ba ku cikin masu ikon kuɗi, shi ka ikon kuɗi, shi Allah ba dama ikon kuɗi. To mina na an matsalar ku? In kun isa da gaske kuka, sai ku rubuta shawarwarinku, ku zo ku ƙwanƙwasa ƙofa. Ai jam'iyya tana da jana jam'iyya. Mai girma gwamna ƙarƙashin wata jam'iyya ci zaɓe, sai ku iske shugaban wannan jam'iyya, ku yi maganganun da kuka yi inda da gaske kuka don jiha ta ci gaba. Amma idan ba a son jiha ta ci gaba, to ba a kuma isa a hana jiha ta ci gaba. Da yarda Allah, wannan gwamnati za ta ci gaba da kawo ayyukan alheri, kuma za ta ci gaba da shuka alheri, za ta ci gaba da taimakon mutane. In ba ku mance ba, kwanan ba har complain suka yi, kyauta ta yi yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiya ba ta karewa akan taimakon mutane. Dukiya har abada a ce ta wane ta kare don taimakon mutane, manzon Allah ya ce a'a. Saboda haka ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, dukiya wadda ka saba kyauta tun baka zama gwamna ba, ka ci gaba da taimakon mutane, ka ci gaba da ayyukan alheri. Ba wani dan adawa wanda isa ta kama birki da yarda Allah.
Suna cewa duk ayyukan da ku kuna lissafa cewa an ce a yi ta lissafin ayyukan gwamnatin jihar Kebbi, to ana kwana ana yi, amma su suna cewa duk ayyukan nan ojoro ne, ba gaskiya ba ne.
Eh, alhamdulillah, ai laysal habaru kal iyan, gani ya kori ji. Ni na fara lisafawa, mutum ya ƙaryata ayyukan da mai girma gwamna ya yi da kuma ayyukan da ya iske. Shi a gwamnan ɗai da ya taɓa iske aiki wata gwamnati ta yi ta bashi ba ta gama ba, ya rungume shi ya yi tsaye don kar dukiyar al'umma ta lalace. Ba aiki ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Kuma duk abin da gwamnan jihar Kebbi kai bai da alaƙa da maganan wai ɗan wane ko ɗan wance. Kuɗin 'yan makaranta da aka ce ana biya, magana ɗan APC ko ɗan PDP aka? Babu, kowa ɗan kowa aka magana. Kuma dukkanin ayyukan da mai girma gwamna ya yi a kan ɗan kowa. Yanzu misali kamar aikin da ya kai Mariyo, aikin da ya yi Mariyo misali, akwai wanda ka zo asibiti a ce PDP kai? Akwai shi? So saboda haka kaga magana cewa ojoro, a'a, su tun da idon su ya ruhe da hauka da shirme, ba su gane, idanunsu ba su ganin gaskiya, kunnuwansu ba su jin gaskiya, shi yasa suka condemning na komi. In sun isa, ai ƙofa buɗe take, kuma akwai gidan rediyo, akwai gidan talabijin, su kira mu haɗu. Sun san PDP na yi da su, sun san na san PDP, mu koma.
Suna cewa kuɗin da ake sawa ga ayyukan kwangilolin da su ne suka yawa.
Alhamdulillahi, ai gwamna buɗe ka kwangila. In sun isa sai su taho su ma su roka a ba su kwangila su shiga. Na yi magana wai yan kwangila ba su da, babu yan kwangila. Jihar Kebbi akwai yan kwangila, amma wanda ido ne ruhe kai ga ɗan kwangila. Yan kwangila ana kwangila, kuma mu muna jinjinawa yadda mun ga yan kwangila na kwangila da yadda mun ga suna abubuwa. Kuma wannan gwamnatin ta yi duk abin da ya kamata a taimaki al'umma. Wannan damuwar jam'iyyar PDP da duk wata 'yar sabuwar tahiya da wani mai barazana ganin ya kai in dai an zauna lahiya 2027 bai da shaida. Shi zakurin ya aka yi a kawo barazana, to barazana ba ta taɓa jam'iyyar APC, ba ta taɓa 'yan APC, bale shi uwa uba mai girma gwamna, wanda yake duk mutumin da ya san shi tun asali ba matsoraci ba ne, ba ragona ba, ba makareci na ba.
Honorable, wasu za su iya cewa kwanakin baya sanatoci guda uku na jam'iyyar PDP sun cure sun dawo jam'iyyar APC. Ya alaƙarka da tsohon sanata mai ci yanzu a Kebbi ta Tsakiya a jam'iyyar kuma ta APC?
Alhamdulillah, jam'iyya ya shigo ya isko ni. Haka ne? Idan alaka ta yi za mu yi alaka, idan ba ta yi ba kuma muna ci gaba da lalurori. Haka ne? Amma shi ya san isko ni ya yi, ba ni ni isko shi ba. Sannan kuma ya san inda ya rigan ciki wallahi ban shiga. Saboda haka jam'iyya ce mun zo mun haɗu, dama ita ta mun ka haɗu can. Ita ta mun ka kuma ɗauka daga APC mun ka ta zuwa wani wuri. Jam'iyya kaman kasuwa ce. In ka shigo wancan ya sai da tonka, wancan ya san wannan, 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 kuma in ka so sai ka zauna ka lahiya. Ni dai saboda gwamnan jihar Kebbi ni shigo jam'iyyar APC, ban shigo don kowa ba, ba ni tallan kowa, ba ruwana da kowa ka yin jam'iyyar APC. Wanda ka son mai biyayya zai mai biyayya, wanda ka son hitina tsire nake mu da shi. Amma ni gwamnan jihar Kebbi ne kawai, kuma shi ni biya, kuma shi ni ka kariya, kuma in an ka faɗi gaskiya a kai ne, ina zuwa iske hince mai girma gwamna a gyara wuri kaza, gaskiya na abin da sun ka faɗi akwai kure. Kuma alhamdulillahi duk inda ni samu ce ga gyara, ya yarda da gyaran, kuma mutane suna ganin gyaran.
Mafi yawancin ƙorafe-ƙorafen da jam'iyyar PDP ke yi suna ƙorafi akan rashin ingancin aikin da ake gudanarwa a jihar Kebbi. Me za ka ce dangane da haka?
Alhamdulillah, Alhaji, abin da an gana magana ta magana aiki ana ƙorafin rashin inganci. Ya za ka ga ingancin abin da ka ɗauka ƙiyayya? Ai sai ka ɗauki abu fannin adala, sannan kaka gane ingancin shi da rashin ingancin shi. Kai ba ɗan kwangila ba, kai ba injiniya ba, kai baka koyar da ka zauna lahiya da shugabancin da Allah ya baka jihar ka ba. Kai kana jin ciwon ma misa an ka taimaki mutane, ya kake ka gane aiki ya inganta ko bai inganta ba? In aiki bai inganta ba, to do Allah kai in mota gare ka sai ka bar bi, har sai an sauka sai ka biɗo wanda zai ingantacce. In mashin gare ka sai ka bar bi, har sai in gwamna ya gama shekara 8 sai ka zo ka bi ingantacce. Ko kuma ruwa na sai ka bar sha, ka gina naka borehole gidanka, har in gwamna ya sauka sai ka sha ingantacce. Saboda ka aikin da mai girma gwamnan jihar Kebbi kai ingantaccen aiki ya kai, kuma duk mutanen ƙwarai sun san ayyukan da kai sun dace da al'ummar jihar Kebbi. Kuma alhamdulillahi jihar Kebbi na godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, muna mai fata alheri, kuma na ɗaga yatsa biyu. Wani naira 5,000 ka ce don me aka bashi kuɗi?
An kai wani asibiti, ka ce don me aka kai shi asibiti? An kai wani an ba kuɗin makaranta, ka ce don me aka haka nan? Shin kuɗin gwamnati na kashewa ne ko na ajewa sai in gwamnati sauka wani zo ya kashe? Sannan kuɗin gwamnati asaliyan, ba wai gwamnatin demokuraɗiyya ba, gwamnatin musulunci tana kashe kuɗi. In jahilci suka ji su gane, gwamnatin musulunci tana kashe kuɗi, kuma babu wata gwamnati da za ta zaunawa ba ta da kuɗi. Har da yaƙi da aka yi da annabawa sai an tanadi kuɗi. Shine in firu fifafan wasu ƙalan, da masu dukiya da kuma masu ƙarfin jiki. Ba haka ɗaya ka cewa masu ƙarfi ɗaya ba. In an kai to masu ƙarfi ɗaya kai to waƙa sayan takobi.
To da yake kana cikin APC, wani shawara kake da shi ga ainihin 'yan adawa?
'Yan adawa su dawo su yi biyayya ga inda Allah ya ba da kaya ne, su hutan ma kansu, kamar yadda shi mai girma gwamna duk sanda zai raba abu zai kira 'yan adawa su ba su. Ai kaga in ka duba 'yan adawa da yawa suna biyayya ga wannan gwamnati mai albarka, amma su 'yan PDP sun mai da abin kamar kiyayya, su ido ya ruhe, ana ganin kamar barazana. To gwamna aka wa barazana? Alhaji, kana da kulki nan ga hannunka, kana da kulki nan ga hannunka, ka rato kula ke gabanka, a ce wanda bai da ko duci maka barazana. Saboda mi wa PDP a jihar Kebbi mi suka iyawa? Ba abin da dan PDP ka iya jihar Kebbi, su yi hankuri, kuma in lokaci za su san ba su iya komi in Allah ya yarda.
Suna cewa ana tauye hakkin ko ana tauye hakkin 'yan siyasa ta ɓangaren kuɗin albarkacin baki.
Ah?
Za ka ce a wannan ɓangaren?
Babu ɗan siyasan da an ka tauye, saboda gwamna Nasiru yana gwamna mun kai PDP, yana biɗa mun ka biɗa, Atiku Bagudu na gwamna. Mun yi maganganu yadda muka son mu yi. Sannan kuma da gwamna Nasiru ya zo, kamin mu dawo mu bi shi kuma mun yi maganganu, duk ba tauye hakkinmu ba. Saboda haka matsalar wani da wani ba za mu shira ma gwamnati ita ba, kuma ba za mu ce gwamna ba, ba za mu ambaci gwamna kanta ba, za mu ambata gwamnati a kanta ba. Matsalar wani da wani daban, yan APC da APC suna samun matsala, yan PDP suna samun matsala wa junansu, yan APC da PDP suna samun matsala da junansu. Saboda haka wannan magana ta haɗa matsaloli da kowa da kowa ga zamantakewa ana iya samu, ba ta da alaka da gwamnatin jihar Kebbi ko jam'iyyar APC.
Daga ƙarshe,
Wasu na ganin cewa jam'iyyar ku ta ɗauki wani salo na dakatar da wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar. Kana ganin wannan ba zai zama baraka ga jam'iyyar ku zuwa gaba?
To kamar suwa?
Kamar waɗanda aka ayyana cewa an dakatar da su daga jam'iyya, kamar irin su Kabiru Sani Jain da kuma tsohon ɗan majalisar yankin Koko Besse, Muhammad Shehu.
Ai jam'iyya wata abu ce mai wadda mutane shugabanni masu ilimi suka wakilta a wannan jam'iyya ta jam'iyyar APC ta jihar Kebbi. Saboda duk wanda kaga an ce an dakatar, to kamata yayi a biya mi yayi misa an ka dakatar da shi. Kwanan baya na san an dakatar da wani, amma kuma da an ka kai ƙarshe abubuwa sun ka dawo normal, an mai sai. Saboda ka duk wanda kaga an dakatar suwa ba a mai sai ba, bai wa jam'iyya biyayya ba. In ya zo ya yi biyayya, an ka gane ga yadda abubuwa suke, ita jam'iyya uwa ce, dole ta ladabtar da ɗiyanta.
Daga ƙarshe, jam'iyyar PDP ta ce za ta ci gaba da zama muryar talaka a jihar Kebbi ta hanyar bankaɗo laifuka da kurakuran gwamnatin jihar Kebbi domin ƙwato al'umma 'yancinsu. Me za ka rufe da shi?
To, ni na sai tambaya, wane talaka? Kami a yi magana, wane talaka? Ai PDP bata ko san girman talaka ba. PDP bata tausaya ma talaka ba. PDP ba ta son talaka, wagga dai ta jihar Kebbi ba ta da buƙata da talaka. In ko tana da buƙata da talaka, lokacin da abubuwa sun ka taso, mun ka kai ƙarshe mun haɗi zaɓe, sun ka ce sai an yi shari'a, sun kai shari'a an ka haɗi. Mina na jam'iyyar PDP ta yi domin ɗiyanta su zauna lahiya? An kori, akwai ɗiyanta da yawa da a cikin damuwa, wata taimaka, wata kira ta bashi magana. Wane na ta ce zo wane, mun ji abin da aka ba muna daɗi ba, bari don Allah ga wani abu ka rage hatsari. Saboda jam'iyyar PDP kwata-kwata ba ta son talakan jihar Kebbi, ba ta tare da shi, kuma lokaci zai nuna suna gane talakawa na takaici in su in Allah ya so.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.